أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yan uwa musulmi masu kallon wannan tasha ta Sautul Huda TV, ne muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ma kamar kullum, insha Allahu, kaɗan daga cikin abin da za mu tattauna a kansa bai wuce abin da ake ce ma ainihin ƙiyamun Ramadan. Kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddari nan da 'yan kwanaki insha Allahu za a fara azumin watan Ramadana. To akwai abubuwa da dama waɗanda malamai sukan yi mana sharhi a kansu, waɗanda suke da matuƙar muhimmanci da ya kamata a rinka gudanar da su a cikin wannan wata na Ramadan mai alfarma. To insha Allahu maudu'in mu na yau akan ƙiyamu Ramadan ne. Ƙiyamu Ramadan sunna ce daga cikin manya-manyan sunnoni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sannanta ga al'ummar musulmi, wanda mutum zai rinka tashi cikin dare yana yin ibadar Allah, imma na filfili, imma kuma ya yi ta karatun Alkur'ani da sauran makamancinsu. Abin da ake muhallin shahid shine a raya waɗannan darere. To kiyamun Ramadan tana da matuƙar muhimmanci. Akwai hadisai da dama wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ruwaito, ya kawo mana don nuna mana ainihin muhimmancin waɗannan kiyamun Ramadan. Ko babu komai, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani yana cewa: "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda." Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: "Wa minal laili", kuma cikin dare, to fatahajjad, ka tashi ka yi tahajjud, ma'ana ka hana idon ka bacci, ka tsaya don yin ibada zuwa ga Ubangijinka. In ka yi hakan nan, nafilatan laka, zai zama nafila ne a gare ka, ma'ana wani ƙari ne na lada kan aikin da aka ɗora maka na farilla. To in ka ci gaba da yin hakan nan, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, da sannu Ubangijinka zai tayar da kai akan wani guri wanda yake abun godewa, wani mukami wajen wani tsayuwa wanda yake abun godewa kuma abun farin ciki. Wannan ya nuna mana tashi da daddare a yi ibada yana da matuƙar muhimmanci. Allah subhanahu wataala ya sake gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin Alkur'ani: "Ya ayyuhal muzammil", ya kai wanda ya lulluɓa, "qumil laila illa qalila", ka tashi ka miƙe ka tsayu a cikin dare, illa qalila, sai dan kaɗan ɗinsa idan ya rage, ma'ana ka tsayu kai ta tsayuwa, shine ƙiyamun laili kenan. To yanzu gashi za mu shigo cikin watan azumi, maimakon a ce ƙiyamun laili kaɗai sai a ce ƙiyamun Ramadan. To ƙiyamun Ramadan, malamai da dama suka yi magana cewa irin waɗannan salloli da akan yi na tarawih su ma ƙiyamun Ramadan ne. In ka tashi kuma da daddare ka yi tahajjudin, shi ma ƙiyamun Ramadana ne. Abin da ake so dai cikin wannan dare na Ramadana, ka yi ƙoƙarin duk abin da za ka yi ka raya wannan daren kamar yadda ya zo a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai athar, hadisai da suka zo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin Aisha radiyallahu anha ta ce: anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama salla fil masjidi zata lailatin. Manzon Allah ya tashi yayi sallah ta nafila cikin dare a wani dare. To fa salla bi salatihi nasun, sai mutane suka zo suka bi shi, suka yi sallah tare da shi a wannan daren. Thumma salla min alqabila, sannan washe gari manzon Allah ya kuma tashi da daddaren nan, ya zo masallacin kuma ya kuma tayar da wannan sallah. Bai gayyaci kowa ya ce ku taho, ku taho mai ba, a'a, sai manzon Allah ya fara. To sai mutane suka zo suka bi shi. Washe gari da ya zo ya fara kuma, fakathuran nasu, sai mutane suka ƙara yawa, aka zo aka taru suka bi manzon Allah. Sun majtama'u min al thalitha, sannan suka zo suka ƙara taruwa a dare na uku bayan manzon Allah ya zo yayi. To da manzon Allah ya ga haka, awir rabi'a, ko kuma a dare na huɗu, to shikenan, falam yakhruj ilaihim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah bai fito ba a wannan daren na huɗu. Ya ga na farko ya zo ya yi sun yi, na biyu sun yi, na uku ma sun yi. To a dare na huɗu manzon Allah sai bai fito ba. To falamma asbaha, Lokacin da aka wayi gari, qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, qad ra'aytu alladhi sana'tum, ya ce na ga duk abin da kuka aikata. Ma'ana mutane sun fito sun tsaya suna jiran manzon Allah ya fito a yi tare da shi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai bai fito ba. Shikenan, falam yamna'ani min al-khuruj ilaykum, ya ce babu wani abun da ya hana ni fitowa zuwa gare ku a wannan rana ta hudun don a ci gaba da yin wannan sallah, illa, manzo Allah ya ce, face anni khashitu, ni na ji tsoron an tufrada alaikum, kad a farlanta muku wannan qiyamul lailin ya zama dole ne akan ku. Ma'ana an yi ɗaya, na biyu an yi, na uku duk an yi. Da aka zo na huɗu, manzon Allah sai dan su san cewa abun fa ba farilla ba ne, wajibi ba wajibi ba ne, sunna ce. Dan haka wadhalika, kuma wannan abun ya faru ne fi Ramadana, a cikin watan Ramadana. Dan haka ba farilla bace, amma kuma sunna ce wacce take mai ƙarfi kuma tana da falala. Menene daga cikin falalar? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abi Huraira, yana nan a cikin Sahihu Muslim, hadisi na 1100, hadisi na 173. An Abi Hurairata radiyallahu an karbo daga Abi Hurairata radiyallahu anhu, Allah ya da shi, qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man qama Ramadana, wanda duk ya miƙe yayi wannan tsayuwar ta nafilfilin nan na dare a cikin watan Ramadana, imanan wa ihtisaban, yana mai imani da haka, ya yarda da cewa ana yin, an so a yin, kuma yayi, wa ihtisaban, kuma yana neman lada a gurin Allah, to Allah ba zai bar shi haka nan ba. Manzon Allah ya ce, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, za a gafarta masa duk abin da ya gabata na zunuban da ya aikata. Ashe kaga kiyamun Ramadana tana da matuƙar muhimmanci ga 'yan uwa musulmi. Kar mu ce watan Ramadana a ce ya fara har ya kare baka dage wajen kiyamun Ramadana ba. In kai haka, wallahi kayi asarar wannan. Amma idan ka dage kai, to ga falalar nan, Allah subhanahu wataala zai kankare maka zunubanka baki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kankare mana zunubanmu, ya gafarta mana kurakuranmu baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya karɓi ibadar da za mu yi a cikin watan Ramadana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.